Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi. Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa da iyayenmu akan maudu'i daban-daban, wato da ya shafi al'umma, tuntuma a ce muku mata da matasa. A satin da ya gabata dai mun tattauna ne akan ƙalubale da mata ke fuskanta a cikin aure. To haka zalika a wannan sati ma za mu ci gaba saboda farawa muka yi. To a yau dai muna tare da iyayenmu, wato uwarmu ta farko muna tare da Hajiya Madina Dauda na Dabo.
Barka da warhaka, Fatima.
To sai kuma uwarmu ta biyu, wato muna tare da Hajiya Fatima Amin. Barka da Madalla.
Barkanmu da warhaka.
To Hajiya Fatima, a satin da ya gabata dai mun tattauna akan ƙalubale da mata kan fuskanta a cikin aure. Yawanci kuma wasu suna ganin cewa saboda rauni na jinsin ya mace, wai su sukan sa a samu, don saboda a lokaci da dama za ga namiji yana da laifi, amma an fi duba laifin ya mace sai a cire ido akan ɗa namiji. To me za ki ce dangane da wannan?
Eh to, zan ɗan yi matashiya. Kamar daga wancan shirin na baya da muke magana akan abubuwan da mace take fuskanta. Da dama da kika fito daga soyayya baki fahimce su, baki san za su iya faruwa ba. Saboda soyayya wani yanayi ne Na da kake gaya wa kanka ƙarya, kake karanta wa kanka duk iya abin da kake so a zuciyarka.
Gizo.
Sai ka ga wannan Yawa, sai ka ga wannan.
Shi ma wanda kake soyayya da shi.
To amma idan aka gama biki, aka gama waye, aka zo gida, reality zahiri Idan har lokacin da Maimuna take cewa gara ya ƙare, abinci ya ƙare, an ce maka ka kawo.
Zahiri ke rayuwar zahiri. Wata ma kwalliyar da take yawan yi an ɗan rage yi.
An daina ma.
Yawwa, so a lokacin kin ga yanayi na ƙalubale na farko da ake fuskanta shine wannan zaman gaskiya da da ba a shirya yinsa ba.
Ya fara.
Aka ɗauka cewan ai shagali za a yi tasha a aure, soyayya irin na Indiya, irin abin da muke gani fina-finan Indiya da kuma yawan fina-finai, musamman irin masu kallon irin, gara ma masu kallon irin fina-finan Telemundo nan suna dan ana dan fuskar kasanta gaskiya irin su Telemundo, amma Indiya ai kin ga rayuwar yawanci ana Eh, mai daɗi ne.
A fina-finai, fina-finan da na Hausa. Mai daɗi ne.
To gaskiyar magana, ai shi aure gwagwarmaya ne, zama ne na gaskiya, na gwagwarmaya. Shi yasa ake buƙatar ƙauna ta zo ta zama foundation, ba wannan soyayya.
Bayan
A'a, ita soyayya ai yanayi ne na tunzura, ka tunzura, tunzuro ka, tunzuro ka. To amma mijin da so kawai kake masa, idan kuka zo cikin aure, yanayin auren ku zai zama daban da kuma in ɗaya daga cikin ku ƙauna yake. Shi yasa ake son a aure a samu akalla mutum ɗaya wanda ƙauna yake yi zahiri. Amma in biyu soyayya kawai suka zo, da mijin da mata in a soyayya suka zo, to aure yana sai manya sun shiga, sai an yi sannan yake iya zama.
Samu tangarɗa.
Idan aka ce miki aure soyayya ne kawai aka gina shi akai aka kawo shi, kuma aka rasa manya dattijawa akan auren, auren nan da ƙyar yake shekara ɗaya ba balle a kai ga biyu. Kuma kin ga mu an yi ittifaki a duniya, a ƙasar mu ta Hausa, musamman a Najeriya, gefen arewa, musamman irin arewa maso yamma, Northwest, an ce aure kashi 50 ko 70 na aure bayan a shekara 5 mutuwa yake. To kin ga akwai wannan magana ta ba a fahimci gaskiya ba.
Ma menene auren ba tukuna.
Yawa, a wancan shirin muna magana cewa ya kamata maza a masallatai ne, a ɗakunan taro ne, a dinga koya musu aure. Saboda kin ga mu mata ne muna ganin kamar mazan nan ba su fa koyi auren nan ba, ba a koya musu ba. Da wuya kin ga in kin tuna, Fatima, idan za a aurar da ke, duk matar da za a aure za a kawo ta wurin mu haka, iyaye ko kakanni ko iyaye maza, a yi mata nasiha, a mata faɗa.
A yi mata nasiha. Kafin a kai ta ɗakin miji.
Ana wannan a maza?
Ba a yi.
Ana zuwa nan baba ya saka ɗansa a ɗaki ya dinga karanta masa ga mace yadda take, ga abin da za ka yi, kar ka ja mana abin kunya, yadda ake karanta mana, kar ki ja mana abin kunya, kar ki mana kaza, kar ki mana kaza. Ana wa namiji? Kuma ana gaya wa namiji nauye-nauye da.
Da yanayi idan ba ta da lafiya ga ya kamata ka kyautata, ka tursa abin nan, ka zo gida da wuri in matarka ba ta da lafiya, kai duk ana karantawa. To mu kuma kin san abin da ba a karanta musu ɗin nan, mu kuma shi muke so a yi mana. Misali, sai in je in kwanta a asibiti, ba ni da lafiya, ciwon ko jinya ko na ɗauki juna biyu, jinya kowane iri ne, ina kwance a asibiti.
Jinya, jinya na kowane iri.
Sai in je kan gadon asibiti, sai in kwanta a ɗaki da wata inyamura ko ta yare, sai in ga mijinta yana ta zirya.
Ƙwarai da gaske. Ko a yayin naƙuda.
Ya zo ya zauna. Ki makaranta kan gaskiya, ya zo ya zauna, da ya ɗan je kasuwa ya rugo ya dawo, yana can yana waya, ni ina zaune, matar malam, matar Sani ko matar wani Muhammadu ko matar wani Ibrahim, ina zaune babu wannan care ɗin.
Kina ta nukurkusa da rashin lafiya.
Babu wannan care ɗin. Ni kuma ko ban gani a wurinta ba, ai abin da zan so ne.
Ƙwarai.
Amma yana can a majalisa yana hirarsa. Ina madam, wallahi madam ba ta lafiya, tana asibiti. Ni akwai wanda na rantse miki da Allah, na zo na same shi, za mu je mu yi wani harka. Muka tafi yin wata harka, har muka je muka gama abin da muke, muka kai yamma. Har dare, har bayan magariba. Na rantse miki da Allah, sai da za mu tafi na ce ina zan aje ka, ya ce ai yana sauri zai je asibiti. Na ce wani asibiti? Sai ce ai madam ɗin shi ba ta lafiya, tana asibiti. Kin gane? Ni fa tun wurin ƙarfe 9 muka je yin wannan sabgar, har ya je da shi ya ci. To ki gane wannan rashin tarbiyya ne da iyaye ba su tarbiyyantar da samari.
Da 'ya'ya maza.
To kuma ba su iya tarbiyyantar da su ba yawanci, saboda me? Saboda su ma ba haka suke yi. Ai charity begins at home. Daga abin da kaga ana yi maza a gaya maka.
Wani ba sai an koya maka ba ma sai ka ɗauka.
So magana ta gaskiya, muna da laifi mata wajen shiga aure a cikin duhun kai. To amma fa muna zuwa muna tarar da masu ɗanyen kai ne, waɗanda su kwata-kwata ma mu gara ma kan namu duhu ne da shi.
Ba.
Su wannan kansu ɗanye ne, ba a gasa shi ba, ba a taɓa shi ba, ba a cusa masa komai ba. Shi ne situation ɗin da muke ciki.
To a Hajiya Madina, me za ki ce ke ma? Dan na ga kamar ke ma kina ɗan.
A da gaske ne abin da Fatima ta faɗi gaskiya ne, amma kuma zan ɗauke shi ta fuskoki biyu. A zamanin da da ya ɗore har ya zo inda mu muke yanzu, shine iyaye za su sa yarinya a gaba su yi mata nasiha yadda za ta gudanar da zaman aurenta ko mun ƙanƙantarta kuma. Ko da 'yar shekara 16 ce ko 17 aka aurar. Addini ya yarda da haka. Amma magana ta gaskiya, ana yi mata wannan nasihar ne saboda ai bayan ta yi auren, rayuwar wannan aure da ci gabansa ya rataya a wuyanta.
Haka.
Ita ce mace. Ita aka fi sani da yin abin da ƙila ya saɓa wa soyayyar da ta haɗa su, har ya tunzura shi mijin ya kai ga ɓata mata rai ko ya dake ta, ya ci zarafinta ko ya ma ce ya sallame ta baya auren nan.
Aka riƙe.
Wannan zamani namu ya gaji wannan. Kuma gaskiya na yadda a ci gaba da yi wa 'ya mace nasiha. Kin ga tafarki na farko kenan. Tafarki na biyu, yadda Fatima ta faɗi, 'ya'ya maza da ba a musu ɗin da. In kika kwatanta halayen iyayenmu maza na da da na yanzu, na da sun fahimci abin da aure ya ƙunsa.
Da na yanzu.
Ana karanta musu, ana jaddada musu a masallatai ne, a makarantu ne, ga abin da addini ya faɗi game da riƙe aure. Ko da wani ɓangaren addini ka fito, in musulmi ne kai, in kirista ne kai, duk akwai waɗannan sharruɗan a cikin addinan da ya kamata a ce kowa ya tashi da shi. Namijin nan, yadda yarinyar nan ta tashi a gidansu, ta ga abin da ake yi, kai ma haka ka tashi a gidanku, ka ga abin da mahaifinka ike yi. Kuma ba a taɓa zuwa an fito an martir cewa ya yi abin da ba daidai ba, kai ma ya kamata ka koyi haka, ko ba komi. Na yarda da bayaninta na cewa su ma maza, ba zan ce iyayensu maza ne su riƙa musu ba. A'a, ya kamata kamar yadda suke da dandalin wajen hira kullum, ya zamana suna da masu hankali da suka fi matasan, Masu wayo wayanda suka daɗe a aure, suka san menene abin da ke ɓata auren da ƙila a wannan zamani babu shi, su fito su ba su tarihin abubuwan da ke faruwa a da, a kwatanta shi da na yanzu. Muhimmin abu ɗaya na yanzu, soyayya tana nan ba inda ta tafi. Namiji zai so yarinya, ita ma ta so shi, ta ɗauka in aka yi auren nan haka soyayyar nan da suka yi a kan shi
Zai ci gaba.
Dindindin.
za a gina.
Dindindin.
Zaman zai zama na irin wannan soyayyar. In ya samu wani tsire ya ci a waje, ya ƙunso miki naki. Lokacin da ake soyayya, ai kin ga bai zuwa gidanku hannu banza. Zai kawo miki ko da kaza ce ya siyo gasassa, ko ɗan turare, ko ɗan sabulu, kawai don ya faranta miki rai.
Ɗan tsire.
To idan aka yi auren, me zai hana yi haka ya ci gaba? Idan ya ci gaba, ai kin ga na gode, kuma yana raya wannan soyayyar a zuciyarta cewa abin da suka yi a baya ɗin nan ashe lalle so.
Zai ƙara danƙon ƙauna. Me ɗorewa ne.
Kin gani? Saboda haka nasiha na yarda da ke a yi duka ɓangarori biyu. Na matan kada a daina. Su ma mazan a fara nasu a yanzu in ma ba a yi shida ba.
To a martanin da muka samu a satin da ya gabata, wasu suna ganin cewa ai iyaye kamar iyayenmu, kakanninmu na da, su ba ma ba wani nasiha da ake musu, tarbiyya ce suka gani, matan suka gani, iyaye mata suka gani, suka tashi suka ga ana yi, kuma suka yi zaman aure ba tare da an ce an je counseling ko wani abu ba.
Matan ko mazan?
To,
A ba gaskiya ba ne.
A'a, ba gaskiya ba ne.
to
A ba gaskiya ba
Ba
menene da
ne.
gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ne wannan.
Kin gane, maybe suna ƙoƙarin su ce yanzu ana zuwa counseling.
Eh.
Kin gane ko? Dan da iyayen da ba a je counseling. Mu ma mu lokacin da aka aurar da mu ai babu wani counseling.
Eh.
A counseling ɗin namu ai yanzu an zo za a, ina zuwa Fati, za a aure, an yi aure.
Amma abin da ya sa a'a, ba ki gane ba. A last wancan shirin na baya ai mun yi batun cewa ya kamata saurayi da budurwa
Eh.
Eh.
kafin su yi aure su dinga zuwa counseling. Saboda me? Saboda ai yanzu komai an yi modernizing ɗin shi.
Eh.
Ai yanzu komai sabo ne. Amma wannan counseling ɗin da muka ce namiji saurayi da budurwa su dinga yi, ai saboda wannan soyayya idan ta yi furen nan ba a ganin gaskiya. Amma aka zo aka same ki aka ce ki counseling, kika duba, kika mishi tambayoyi, kika yi mata tambayoyi, kika yi wa akwai yadda za ki iya faɗakar da su
To ai
Ta ma san bata ma fahimce shi ba, ko shi ma ya san bai ma fahimce ta ba.
wasu abubuwa cikin yawa. Kin gane? To ai saboda zamani ne, abubuwan social media wane ne ya zo. Yanzu ma ko za ka yi advertising a social media cewa kana counseling. Da kuwa a ina za ka je ka faɗa?
A to ai ko da ɗin Fati ba counseling ba ne ai.
Eh.
Ko fi sabilillahi.
Tsaya ki ji ni abin da nake so.
An yi ma yarinya aure za a kai ta ne ake kawo ta cikin iyaye mata a ce ku ja mata kunne, ku gaya mata yadda ake kaza, yadda ake kaza, yadda
Yauwa.
A tura ta gidan wannan
ake kaza.
Eh.
goggon, a
Ai illa iyaka
So
tura ta gidan wannan.
shi ne.
bari let me bari in gaya miki wani abu briefly, ni it happened to me. Lokacin ina za a mun auren fari, an yi min aure ina shekara 18. Irin auren farin nan.
A ai daidai kenan kuwa.
Eh, lokacin da aka yi min auren fari, ni ma dai gaskiyar magana, tunanina na aure iya abin da na gani da mamana da babana suna yi a aure, roles ɗin da mamana take yi su na ɗauka shine tunanina na aure. Duk da cewa na je university na ɗan buɗe, ɗan fara buɗe ido, to amma maganar da ake yi shine menene zaman auren?
Fara ka.
To ni a gurin mahaifiyata na ga zaman aure. Kuma wannan ya taimaka min. Kin gane? Saboda na farko da za a aurar da ni, yadda na gaya miki, ni kawai tunanina na aure yadda mamana ta zauna a aure na gani shine picture ɗin da nake da shi na aure.
Eh.
Kin gane?
Ke ma kina ga haka zai ci gaba kawai.
Shine picture ɗin da nake da shi na aure, good or bad, whatever the problems are, ni kawai na san abin da zai faru da ni kenan a aure. Saboda iya abin da na gani kenan. Kin ga shekaru, ka je makaranta, ka yi secondary school, makarantar mata ka je, mazan ma baka gama gane su ba. Da aka zo za a aurar da ni, sai aka zo yi min wannan nasiha.
Nasihar.
Aka kawo ni da kakannina da aunties na da wane ne duk sun zo aka zaunar da ni.
Kowa ya yi mai cewa.
Number one abu da aka gaya mun shine aure fa zaman haƙuri ne. Yi na yi, bari na bari ya raba ki da kowa. In menene haƙuri sai ana cewa a yi haƙuri zaki ko menene Allah ne zai yi maganin kome wane ne ana ta bani haƙuri. Sai na kasa daurewa. Sai na kalli wata ƙanwar mama na 'yar ƙaramar ciki. Na ce mata don Allah anty a gaya mun fulla fulla da menene no Menene da menene zan yi haƙurin da shi? Saboda wannan ta ce min haƙuri sun fa sun fi 10. An ce wannan haƙuri ne, wannan haƙuri ne, juriya ne, wannan dangi, wannan kina so sai na zama confused because ni ga abin da na gani na ce miki auren da na gani tsakanin mamana da babana already ni shine picture ɗina. Sannan kuma already dan guntun abin da na sani akan mijin na sani. Kin gane? Kuma na san kaina, amma kun zo kun tara ni kun ce da ni haƙuri ne, ni na yi
Akwai kenan wani abu.
Yawa, no, ni a wannan shekarun, magana ta Allah da Annabi, tambaya ne na ce dan Allah dan Annabi ku taimake ni, ina ɗan hawaye na. Na ce dan Allah ku taimake ni, menene da menene, a gaya mun ko abu uku ko huɗu wanda in na gani in an mun in san cewa haƙuri zan yi, kada na yi wani abu akai.
Ki haƙuri.
Kin gane? Kin san problem din shi ne ba mu da blueprint, ba ma kawo blueprint na menene. Kuma yanzu misali in kika tara mata 10, kowace experience ɗinta daban akan aure. Amma akwai Amma kuma akwai common abubuwa da za a iya haƙuri da ya zama generally kowace haƙuri take da shi.
Kowace blueprint ɗinta daban kenan.
To amma ina laifin ki kawo blueprint ɗinki na haƙurin da kika yi, ki kawo, ki kawo, a yi manual.
Duk Saboda kowa yana da nashi.
Sai a shekara ba a gama miki nasiha ba.
A'a, a yi ba ki gane ba, a yi manual, ke ki kawo naki, ke ki kawo, sai a yi manual na abu uku.
Kina da hoton abin da za ki iya cewa kaza zai iya faruwa, kaza zai iya Kowa ta kawo experience ɗinta.
Yawwa. Kin ga akalla su 10 na kowace ta kawo ɗan abin da ita ta yi haƙuri, in akwai kuma sai a canceling wanda is different, sai a na ce su gaya min dan Allah da Annabi menene da menene zan gani idan na je, kuma idan na gani kawai tuna su kawai haƙuri zan. You know? Kin gane? Babu wani flimsy abubuwa because this is aure is practical, my dear, is practical. So in kuna min faɗa, sai da na girma na kai shekara 40 da wani abu, sai ni ma aka kawo mun yarinya za a aurar da ita.
Kin ba ta blueprint?
Ya ki ji. Ya ai ni ba ta da yi.
Oh, you need You gave her your own blueprint.
Ni I gave her. Ni Eh, kin san me nace mata?
Amma ki tuna cewa ba tare da ke take zaune ba.
Za ki ji abin da na gaya mata, ni from my experience abin da na gaya mata shi ne. Na ce mata, na kira sunta, na ce mata kin san duk an zo yan haƙurin da duk sun gama haƙuri ne waye waye sauransu. Ni because bayan sun karanta min wannan sun ce jin haƙuri, da na je abin da na gani babu zancen haƙuri don sai da dabar gidan. Kin gane? I saw hell, I saw what is
A wanda haƙuri ba zai iya magancewa
You understand? Kuma da ni ba su gaya me zan yi haƙuri da shi ba. So I took na taking din decision by myself. Kin gane? So da aka zo Allah Ubangiji ya kawo, sai ga ni an zo an za a aure da yarinya, an kawo ta gidana a yi mata Nasiha haƙuri.
nasiha.
Duk an gama, ta je can, ta je can, nan gidana ne last. Kuma za a yi mata ga su da sauran aunties. Sai na bari suka gama, sai na ce mata wacce? Na ce kin ga duk sun ce miki ki haƙuri. Na ce to gaskiya aure ba haƙuri ba ne. Na ce the same abin da aka gaya miki shi aka gaya min several decades. Na ce kuma haƙurin nan will have never worked.
Ya
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Na ce to bari in gaya miki ni blueprint na abin da na ɗauka aure. Na ce kin ga mijin nan da kika ɗauko, ke kika gan shi kika ce kina son sa, da haƙorinsa 32 kika gan shi, kika ce kina son sa, kika yi choosing ɗin shi. Na ce to ki san wani abu ba. Na ce dukkan wanda kika yi mu'amala da su da mu da kowa, Allah ne ya zaɓar miki mu. Kin tashi kawai kika ganki a gidanku, ga wannan shine babanki, wannan shi ita ce mamanki, wannan sisters ɗinki, wannan aunties ɗinki, wannan wane ne, wannan abu. Na ce to Allah ne ya choosing. Na ce amma shi wannan ke kika gani kika ce kina so, kin yadda?
Ke kika zaɓo abinki.
Na ce to zancen haƙuri da shi bai taso ba. Abin da za ki yi da shi shine ki understand shi, ki fahimce shi cewan shi ɗan adam ne, ajizi ne, yana da kurakurai da zai iya miki. To amma tsakaninku ke ma kina da wannan ajizancin, kuma za ki iya masa kurakurai, wani da gangan saboda ki ɓata masa ko don ya ɓata miki, wani kuma Eh, to amma bottom line din shine ke kika ga abinki kika ce kina so kuma kika yanke hukunci zaki aura.
Ajiza ce. A jahilce.
So bottom line din shine dole dole Ki ba da foundation. Na ce mata sai kin ba da foundation. Foundation ɗin auren ku ƙauna ne. Kuma in kika ɗauke laifuffukansa, still kina son shi. Kina son ki gan shi doing better. Musamman ku da ba ku iya haƙura ba, da kun je aure sai ku ciki ku haihu. Moment shekara ɗaya ba ta yi ba za ki haifi ɗa, to kina da uban ɗa. Haka na zauna na gaya mata, ce don haka kada ki tafi yin haƙuri da shi. Haƙuri kana yi kana yi yana cika sai kai bursting. To ba ma son wannan. Muna son ki je ki fahimce shi. Duk sanda ya miki abu da baki ji daɗi ba, ki zo ki fahimta, ki gane deliberately yayi, in deliberately yayi, ke me zaki a kai? A'a, da kuskure ne, in kuskure ne, ki yafe masa, ku zauna ki tafi purposely. Dalili shine kina son ki zauna ki rayu da wannan mutumin, kuma purpose ɗinki shine ku samu rayuwa da ingancin zuri'a. Ya ce to shine aure a fahimta na. Amma ba yadda aka dukunkuna miki, ni ma haka aka dukunkuna mun.
Ai bari in ɗan ce wani abu a nan. Abin da ya sa kika ji na yadda da bayananta na farkon ko har na yanzu shine cewa an gaya ma yarinya, an mata nasiha cewa in kin je haƙuri kaza, haƙuri wane, hagu, dama, tsakiya kaza, Ko taɓa wani ɓangare.
ko ina.
To, domin me? Kamar yadda na faɗi, rayuwar auren ke ce wacce za a sa ma ido, ke ce wacce in kika fita aka fara ƙirga miki mazaje a goshi, sai zama miki annoba, sai zama miki abu mara kyau. In wani namijin ya zo ya ma nuna a unguwarku cewa yana son ki da aure, kafin ya ce uffan, wani zai gaya masa, ya wannan fa ta yi aure 10, ba ta zaman aure. Ba uwa da za ta so wannan a 'yarta. Lallai na yarda cewa an ce yi haƙuri, an ce yi haƙuri. Ya kamata a gaya ma yarinya, eh, za ki yi haƙuri, amma haƙurin fa da za ki yin, haƙurin shi ne ki haƙuri ki fahimci wannan masoyin naki da ya zo ya ce yana son ki, ya kuma aure ki.
Bincika shi ma da haƙurin shi, dole sai ka
Ke ɗin nan mayya ce? Ke ɗin nan mai zagi ne da asalatu? Ke ɗin nan mai yi wa namiji zungure ne?
zungure
Ke ɗin nan mai mishi tsawa ne in ya dawo aiki ya shiga gida yadda kike yi ma 'yan uwanki? Ya shigo, ƙila ya san kin yi sharan gida, kin gyara kafet ɗinki mai gashi mai kyau, sai ya taka miki da takalmi ya wuce. To shin za ki haƙuri da wannan? Dole ne. Wannan ya faɗo a hanyar zaman rayuwa na fahimtar menene abin da ya dace da wanda bai dace ba, kuma ta wace hanya za ki wa mijinki maganan wannan abin da ya taɓa zuciyarki. Ya zo ya wuce kafet, kin gama aikinki, kin ci wuya tun safe, ya zo ya taka ya wuce.
Da kila da cibalbali, kila da
Yau kila ma ƙasan takalmin duk da dotti da meye. Ya taka miki ya wuce, kin gani ranki ya sosu. Maimakon ki ce, yaya za ka zo kai min irin wannan? Tun safe nake aiki a gidan nan, in ma bai baka sha'awa ba, ba haka za ka yi min ba. Kake wannan bambamin. Ki bari ya wuce. Ke baki ma san da ya dawo gida ba. Ƙila ya taso da wani fushin daga inda ya fito wurin aikinsa.
Bai cire takalma.
Na gode miki. Ya cire, ke ki je ki kwashe daga inda ya ajiye. Ki mayar da su inda ya kamata suke a zaune. Kin ga, kin yi amfani da hankali da girmanki na mace. Ki mayar da su. Ki share wannan dattin da ya sa miki. Sai ki bari ya zauna ya huta, kin kai mai ruwa, kin mai sannu da zuwa, kin nuna annashuwa a fuskarki. Duk fushin da ya zo da shi ɗin nan ya ma fara mantawa da su. Kun zauna an ci abinci. Sai ki ce, kai, amma ko yau ni dai mai gida yau ka mun wani abu wallahi tallahi.
Ko ka zo a
Ka mun wani abu ɗazun nan. Ka shigo gidan nan kamar an koro ka, kamar ba gidanka ba. Ka shigo ba ka ma damu ma da irin ƙoƙarin da nake na faranta maka rai ba.
Irin dai kissan nan na mata.
Kissan na mata. Ka yi wani abu yau da gaskiya zan so a ce nan gaba ka yi la'akari da shi, kada ka yi, saboda ni ya sosa min rai. Amma ina baka haƙuri, in dai bayanin da na yi maka ya baka haushi. Ka ga yau ka shigo, na gyara kafet saboda in ka zo ka ajiye takalman ka, ka zauna ka kalla ka ji daɗi cewa ka samu mata mai faranta maka rai. A'a, sai ka tako. Baka ma kalli ma aikin da na yi ba, sai ka wuce shi ka shashafa mai datti.
To daga nan ne za ki iya gane ko shi wani iri.
Na ɗauke takalmanka, na gyara wurin, yanzu ina gaya maka ne ko da ya ka faru gobe. Don ban san da me ka shigo gida ba, ƙila wani ya ɓata maka rai a ofis. Shi yasa na ce bari in maka magana a yanzu. Kina yi kina ɗan murmushinki. To ko wannan maganar da kika yi ya taɓa ransa, kin ga kin mai darussa. Kin wuni a gidan nan kina ƙoƙarin gyara wuri ya faranta masa rai cewa ya samu mata mai tsafta. A'a, shi da ya shigo kawai sai ya ƙara dagula wuri. Kin ga kin bashi darasi cewa abin ya miki ciwo amma kika riƙe tun wannan lokacin. Sai yanzu da kika ga annashuwa kuke ba fushi alamunsa a fuskarsa ko wani abu, kika tada maganar tare da shi. To a hakan za ku fahimci rayuwar juna da yadda za ku zauna da juna. Kin ga wani namijin in mai zuciya ne mai fushi, kin yi wannan lallashin, kin yi murmushin nan, kin yi mai, sai ce, "Ke, ke, kar ki ƙara mun irin wannan magana." Sai ki ce, "To na ji, na gode." Amma fa ya riƙe a zuciyarsa. In kika yi wannan gyaran gobe, Ƙwarai, in kin yi wannan irin gyaran gobe, na tabbatar miki, wallahi in ya zo gidan nan zai tuɓe takalminsa a waje.
In mai irin ego ɗin.
Amma dai ya ga cewa dai
ya nuna miki ai shi ne.
Akwai kifaɗi.
Ni ne mai gida, yawwa, ni ne boss.
Do whatever. Inda na ga dama zan
Yawwa, to shi ba zai saddu da ya sauka irin ke ce kika san abin da ya dace har kike gaya masa ba. Bare shi miki, "Ke, ke, kar ki min irin wannan nan gaba." Ki ce, "To shikenan, na ji, ba zan ƙara ba." Gobe shi ma bai ƙara yin wannan abun.
Yeah, kin ga messaging has been
Of course, kin passing message. Ba ki passing message da faɗa ba, kin passing message da annashuwa, da murmushi, da jin daɗi da komai. Duk da cewa
ina ranki ya ɓaci. An samu aka ce za ni ta tadda mu je mu.
To ai shi ne abin da na faɗa ai.
A wai yanzu a misali in ta samu wanda ɗin ya ji daɗin hakan, kina ganin reaction.
Shi kenan.
A'a, wallahi za a zauna lafiya. In za mu tattar da mu je mu, bari gaya mata ta ji. Sannan ki ƙara. In za mu tattar da mu je mu, wallahi wani namijin ɗaga ki zai daga inda kike zaune sai ya miki hug.
Yawwa. In kuma positive kenan ko?
sai ce Eh,
In kuma za ni tattar da mu je mu
A'a, za ni mu ta, a'a.
Dama positive ne.
Ai positive ɗin
an samu negative ne, eh.
Positive ne ta yi magana ai ko?
To,
kin yi mishi bayani da annashuwa da fara'a da murna a ranki da jin daɗi. Kin tarar cewa haushin da ya shigo gida da shi ya riga ya wuce.
To amma amma you made a point, kika ce Wani ne zai ce ni ka ba a mun haka, wane ne
To wani namijin A, positive. wane? Eh, a'a, to ai shi ne wannan negative
aka yi haka, sai ita kuma ta ga saboda me ma na zo na yi maka
duba. Eh, ita ma ba a zo ta gefen.
Idan ita kuma ta yi planning ba, ta ce to shi kenan.
To ai
gobe dan Allah da Annabi in ka zo ka taka.
A'a, ai kin ga da ita ta yi da annashuwan ai because she knows what she wanted da ce wannan abu. Kuma ko ba komai akwai darasi cikin bayanan da ta yi kuma ya ɗauka. Duk da cewa ke kake mun kaza nan gaba ina ai kawai saboda ya nuna cewa shine boss, ta riga ta san komai na iya faruwa.
Eh, amma
in mai positive din ne, wallahi ɗaga ta zai daga ƙasa, Fatima. Ce, "Na gode, kin kyauta. Thank you, sweetheart. That's good. In muka ci gaba da haka kin ga komai namu lafiya lau." Su ya su suka yi abin su. Ba yaran gida da suka ji ko mai aiki ta ji ana tsiwa ko ana menene kuma da ce ke ke ɗin nan. Bata tashi, a dan me za ka mun?
Kuma on the other hand, wannan maganar takalmin ya shigo mata takalmi yana iya kashe aure.
Eh, ƙwarai kuwa.
Saboda komai ni na ga auren da pure water.
Ledan
pure water ta kashe shi. Kurmus. Kin gane? Daga bani kuɗi sai wa baki pure water. Aure sai da ya mutu. Kin gane? So
dan menene bata saya ita da kanta ba ta tambaye shi?
Ai, magana ta gaskiya, Madina, shine wannan checkers ɗin, wannan blueprint ɗin, check, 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 check ɗin nan.
Ai haka ne Rubutun dama.
check, check ɗin nan. Check, check ɗin nan shine ba mai. Kin gane?
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata iyaye da kuka san za ku aurar da 'ya'yanku, kuka san sai za su tafi za ku yi musu nasiha, to ku fara yi musu nasihan nan early enough. Akwai bambancin crash program.
Ƙwarai.
Ko a makaranta, kin gane? Akwai karatun da na yi shi a natse, a kwance, hankali na a kwance, 2 weeks ago, irin na yi shi ina cikin natsuwa, na yi karatu
Da wanda aka yi a gurguje.
annashuwa da jin daɗi.
Da kuma aka kurin an sa muku test, gobe za ku yi test, crash.
Kai, Wai yau ake gaya muku.
Kin gane? Akwai bambanci. Saboda shi crash program na wannan wurin lokacin ne kawai domin ka samu ka tsallake ka wuce, amma shi wancan ya zauna. So ni ina ganin kaman Ƙalubale na farko da iyaye da 'ya'ya suke samu a gidan aure yana la'akari da abin da iyayensu, gazawar iyayensu wurin ba su adequate information akan aure.
Da kuma wajen controlling temper a cikin gida.
Yawa. Yawa. To ai baki san wani abu ba. Ai idan yarinya tana da temper, tana da irin wannan, tana da anger issue.
Zafin rai ko
Zafi.
Eh, akwai waɗanda suke da anger issue, kuma idan yarki tana da anger issue, baki koya mata yadda za ta manage anger ba, za ki
Control ɗinsa ba.
Kafin lokacin.
aurar da ita. Sannan kuma sai ki zo ki karanta mata haƙuri. Ta ina? Wanda da ta ce ya ce in mai anger issue ce, wacce dama ta ɗan yi ne don kirsa, don saboda kawai sun ce a ringa kirsa, ya zo ya taka mata ta ji haushi, amma dai ta je ta ce to tunda
Zai tasiri.
Ta ɗauki lokaci kafin
an ce da ni kirsawa sun su, amma kina zuwa kina gaya mishi haka, kin yi meye wasu su, ya ce ni ba na sa mun haka, ni ba na sa ana wani waye san su. In Allah ya soya da idan dama mai anger issue ce.
To sai abin da Allah ya yi.
Wallahi wata tsaki za ta yi, tashi za ta yi, ta yi tsaki ta wuce. Daga nan ni kika yi wa tsaki.
Daga nan kuma an fara
Sai abu ya
Sannan tsaki na bata ma san ta yi ba. Ai kin san masu anger issues akwai wasu abubuwa. Kin ga idan kina tare da mai anger issue, in ke kina da hankali, ke kin san dama wuyarta na gane kana da anger issue.
Abin yakan zo ne kawai.
Idan na san kina da anger issue, ko ni da ke ba za mu taɓa samun matsala ba. Because kullum ina la'akari da excuse ɗin da nake baki cewa ke kina ma da matsala, baki ma da lafiya.
Ko me zai iya faruwa.
Kin gane? Baki da lafiya kwakwalwarki. So akwai abin da in kika faɗa, na san an jima kaɗan ko nan da awanni ma za ki regretting. Masu anger issue ba su san ma sun yi tsaki ba. Saboda me? Saboda ni na zauna da masu anger issues. Kamar yanzu misali, idan mamanki mai anger issue ce, ba za ki tolerate ɗinta ba, dole ki. In babanki mai anger issue ne, kin gane? To amma nan sai kika je ke ce mai anger issue. Kin gane? Ko kin gado shi ko kuma waye sauransu, sai kuma kika je kika haɗu da miji ɗan ɗanyen kai wanda shi mace ma bata isa ba. Kin zo ma kin yi ƙoƙari ki yi kirsar da aka ce ƙawayenki da kin gani yadda ake riƙe miji in kin yi aure, kin san akwai wani group na ƙawaye na yadda ake aure.
Na dole.
Yawwa, so sun ce ga yadda ake, ga yadda ake yi, kin zo kin yi, ya yi wannan, bakin ma san sanda kika mishi tsaki ba. Saboda ke naturally suppressing anger nan kika yi, ƙawayenki sun ce, kin kira wata kin ce kin wance kin ga abin da wane ya mun.
Ta ce to yi kaza, yi kaza.
Kin san duk aure yana da board of directors.
Sosai.
Daga waje. Daga waje.
Na'am.
Kin san duk aure yana da board of directors. To a ciki sai kika kirawo shugaban board of directors ɗin aurenki, kika ce mata, eh, kika ce mata, kin ga wane ina shara na gama komai, kawai ya zo ya Baki ji ba har yanzu nan.
Ya sake min da wani
Baki nuna masa ba har yanzu nan baki ji inda nake raging ba, nake seizing, raina a ɓace, waye sauransu. Kuma da na je na duba na ga duk ya ɓata min da wani waye sauransu. Idan the board of director ɗinki ta miki adalci, ta ce ke ku haba, ai yanzu ya zan masa, ki bari sai ya yi cooling ko gobe ko jibi kika yi ki gaya masa, ki gyara, ki yi waye sauransu.
Ki gyara
Idan kika yi sa'a kika samu board of director, shugaban board of director mai hankali kuma tana son mijin, mai sai kuma tana son mijin. Kin gane? In kika ci sa'a, saboda maza akwai abin da ba sa ganewa. Ya kamata ku dinga lura ku gane su wane ne head na shugaban board of director aurenka domin ka nemi zaman lafiya da ita.
Ƙawayen
Da kuma board of trustees.
Yauwa. Idan head of directors ɗin aurenka
ba ta son ka,
ba ka daidaitawa da ita, to aure fa ba zai zauna lafiya. Kin gane? Sannan kuma, Sannan, no, magana ta gaskiya, ko ba haka ba ne?
Wai wata sabuwa.
Haka ne, haka ne.
So sai kika gaya board of directors, ce, tabɗijan. Amma wane ba shi da mutunci. Haka ma ya miki kuma ya wuce? Da Allah ki je ki same shi, gaya masa, ki ce masa dan me yasa zai wa sauransu. Ko kuma ki bari yanzu yana ina, ce ai yana wanka, to ki bari ya fito. Kar ki share, ki bari ya fito ya gani.
Ki nuna masa.
Kin san kala kala ne board of directors. Ki nuna masa. Ki gane? Ko kuma sai kika ci sa'a board of director one.
Me san aure ya ci gaba ce?
Member ta board ɗin director ɗinki, bayan kin gaya mata kika ce mata gashi nan na same shi na masa magana, amma kin ga abin da ya ce min, ce da ni shi kai, amma wannan ba shi da kirki wallahi.
Ki dai
Shikenan, ki dai haƙuri kawai ki manta da shi.
Ki gyara wannan tunda ai kika yi mai magana
next time in kika tashi ki masa magana, ki masa, idan next time in yi haka ki ce masa a wani gaskiya ba ni ki mishi magana. Kin ga board of director two ta bada, member ta ba da wannan. Ta uku kuwa Dama in wannan bai working ba, wannan bai working ba, da kika ci sa'a kika yi tsakin nan, ya janyo ki ya ce ni kika yi wa tsaki?
Kawo.
Ya afka miki mari. Kin gane? Kin san maza ba sa son tsaki. Yake danna miki mari. Kin ga dai a tsakani da Allah yanda muka faɗe shi, ai shi yayi laifi. Shi ba ya zo ya wuce da takalmi.
Eh, dan gaskiya
Sannan kuma ta taho cikin mutunci.
Lumana.
Cikin lumana.
A samu maslaha.
Eh, sannan ya mata gatsali. Bata sani ba, tsakaninta da Allah bata sani ba ta yi tsaki. Ya kuma kantsa mata mari. To idan wannan abin ya fusata ta hasala, kuma kun san cewa akwai babban ulma a ba'isa kashe aure, shedan. Ko wannan tsakin ma shi ya saka ta ta yi. Kin gane? Ya tsaita abin ya daidai.
Daidai.
Ya zo daidai da yana ganin aure sai ya mutu. Ya dage wannan auren zai kashe shi. Kin gane? Daga wucewa da takalmi. Kin gane? So ba fa su zai zuga ba. Board of directors ɗinki duk ya san su.
Sai su tunzura, eh.
Duk ya ba ruwan shi da ke.
Ya wanka miki
Shedan ba ruwansa da ke.
To wallahi ba za mu ƙyale shi ba.
Shedan ai ya riga ya saita. Ya kin yi magana an miki gatsali, ya sa ki kin yi tsaki.
Ya wanka miki mari.
Mari.
Ga kuma board suna jiran ki.
Yau ai to ya ba shedan ba ruwan shi da ke kuma a wannan level ɗin.
Babu.
So sai tafi wurin members din board ɗinki. Because za ki kira.
In an Chairman ta ba da haƙuri.
Kina kuka. To wata Wata uwar matar ce ma chairperson ɗin board ɗin, sai ta kira ta.
Deputy ta ce.
Mama, Saboda dama kina sympathizing da yake kuma kin bata hanya da duk sanda aka mata abu ta kira ki ta gaya miki, saboda ke ce shugaban board of director ɗin aurenta.
Kin ji, kin ji.
Ba wai kawa, kin san akwai kala ne, akwai wata kawa ce, wata anti ce, wata ma haka zaure gani banza ce ma, uwar ɗaki So sai kika kira uwarki.
Ba abin da ya haɗa ku.
Dama shedan yana nan a gefenta yana mata raɗa. Wane ne, kin ji yanda aka yi, na je ma na same shi in ba shi haƙuri, in masa magana, don wance ta ce in masa nasiha kawai zai yi waye sansu, shine ya yi min magana mara daɗi, ni ko ban sani ba, na yi tsaki, Shine ya dake ni, ya mare ni.
masa tsaki.
Ya mare ki?
Kuma kina zaune?
Farawa da iyawa.
Da fara mari? A'a, ina, ni ban ba shi ƴata don ya mara min ba, ban ba da ƴata don a dake ta ba. Kin ga shedan ya saita ta ita ma. Ai wannan ba zai yiwu ba. Ita ma tana da nata, ita uwar tana da nata board of director ɗin. Chairman ta board ɗinta, sai ta kira ko ta ƙawarta ce.
Tsani ne
ko ta Ƙawarta, ai, That is, sai ta kira ƙawarta.
ce. Tsani ne sosai.
Ke me wane ne? Me ya faru na ji ki asiri? Wane ne? Kin san wane ne ya mari wance?
Auren nan ko watanni 6 ma ba a yi ba.
Violence! Violence in aure!
An bullo da wani ta wani gefe.
Dama yanzu.
To, in ba ki hankali ba, kin ga dai wannan dai really, but ita tsakin nan ba da niyya ta yi ba. Shi ma probably ba hakan ya so ba. Tsakin da ta yi ne Ya tunzura shi.
Ya tunzura shi.
Yana so ya koya mata sense. Shi ma kila shedan ɗin ne ya zuga shi. To in Allah ya so ya yarda, kin ga dan wannan abin da kin ga dai ba wani abu ba ne.
Zai iya kawo kisa.
Auren nan zai mutu. To ƙalubalen farkon aure, ƙalubalen aure na farko shine board of directors.
To da wannan.
Da tun kafin a kai ki suka gaya miki haƙuri ake. In kika tafi kuma kika samu matsalar, ba fa haƙurin za su baki ba.
A ba duka ba mana. A yanzu kin ce chairman ta ba da haƙuri. Deputy chairman ma ta ɗan ba da haƙuri.
Amma babar ki fa?
Ita ce chairman board of trustees. Ita kuma
ta ce ba daidai ba. So network ɗin, a network ɗin ake samun aure. Mata da yawa za su yarda da ni, aure yana mutuwa ne based on networking. In dai akwai third party a aurenka, ni da ke za mu yi zage-zage, mu yi haƙuri, ƙauna ta haɗa mu. In aka ce miji da mata, ki bari Allah cover ne. Zai zaki cover ɗin shi, zai cover ɗinki. Akwai wani mercy da Ubangiji Allah yake saka tsakanin miji da mata. Sai ki ga an yi bala'i, an tashi, an yi waye. In dai babu third party ɗin iska, sai ki ga an dawo an zauna. To amma idan
To za mu zo ga waɗannan third party. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, kada ku gusa, ku dakace mu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi, inda muka je hutu, wato muna bayani akan board of directors a cikin aure.
The board of trustees a aure.
To a yanzu a misali kin yi magana akan waɗannan iyaye, ko wasu za su iya zama iyaye, 'yan uwa, ƙawaye, A matsayin su na board of directors da su.
Ko ƙawaye.
To baya ga haka, muna so waɗannan manya-manyan ƙalubale ne kike ganin cewa suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo matsala a
Matsala. Ta faɗi ɗaya kafin a yi hutu.
Third party ko?
Eh, domin ni na tashi ba da tawa shawara a inda muke haɗuwa gaba ɗaya ko mai walima na ci da sha tsakaninmu da amarya, iyaye su ce to a zaɓa cikin iyayen waɗanda za su yi wa amarya nasiha kafin a zo a ɗauke ta a kai ta ɗakin miji. To ni abin da nakan fara gaya wa ita yarinya, to akwai waɗanda ke shiga harkar aure kamar yadda Fatima ta faɗi da muke ce musu third party. To wa'annan third parties ɗin, ke ma Fatima, suna nan daki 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 ne.
Wala aji aji ne.
Ƙwarai da gaske.
Ina zuwa ne 'yan ajin farko?
Haba, 'yan ajin farko su ne waɗanda kika yi auren nan suka ji daɗi kin yi auren, kuma suke so auren da kika yi ya zama mutu ka raba takalmin kaza.
raba,
Waɗannan su ne masu ƙaunar ki tsakani da Allah inna naha. To akwai third party da ƙila ƙawayenki ne, aje ai dukkan ku ba shekaru ɗaya kuke ba kuke ƙawance. Akwai wayanda suka girme miki, still ƙawayenki ne ko kun yi karatu tare. Akwai wayanda ke ƙasa da ke a shekaru. Akwai cikin third party second category, su ne eh ƙawaye ne, mun yi makaranta tare, eh duk yadda nake jin kaina ɗin nan, gidanmu fa mu 'yan gidan wane da wane ne fa, mun aje kaza mun tara kaza, ba mu yi miji mun yi aure ba, sai wannan 'yar talaka har ta yi miji ta yi aure. Hai, ai mu kuwa gaskiya duk abin da muka ji ta yi a wannan gida, in dai abu ne da zai sa auren na ya ɗore muku, sai mun ɓata shi don ba su samu ba. Kin ga second category.
Third category.
Yawa. Third category kuma masu nuna miki kaman ƙaunar ki suke. Sun taya ki, an yi walima tare, an yi bikin auren nan tare, kai har an koma sun yi.
Sun baki daman ki ce su ma suna cikin masoya.
Kome ki duba ki ga kaman su ai masu goyon bayan ki ne masu 100%.
Ɗari bisa ɗari.
Amma su za su riƙa zuwa gidanki kullum, ko kin yi gayyata ko baki ba. Ba wani zancen abu ko miki waya, "Fatima, eh da Allah, yau dai ina off ɗin aiki, sai na ga ai ya kamata ko ba komai in zo mu ɗan yi hira. Zan iya zuwa gidanki yau ko kina da wani abin yi?" Ba za ta kira ki ba.
Su ba notice.
Ba wani notice, ai ke ƙawarta ce ko an yi bikin ki tare, eh to ta samu lasisi na shiga gidanki ba izini. Wannan zuwan da ta zo yi ba ta zo ne ta taya ki zama na farin ciki, na taya ki murna, ko kuma ku kalli fina-finai na Indiya ko menene Lamont ko ba Lamont ba, ku yi nazarin abubuwan da kuka gani a fim, inda ni ce abu kaza ya faru da ni, wannan fim ɗin da muka kalla kaza za a yi ba.
Ko ku yi nazarin rayuwa.
Sam, ta zo ne ta ga yaya yanayin zaman tsakaninki da mijinki, ta kwashi magana ta kai waje.
Ta kai wa dangin miji if possible.
Ko mai kyau walau
Ko ta kai wa mijin ma ko abokan miji.
A'a, yawa, board of, ko ta kai wa board of directors ko chairman board of trustees. Eh, tana iya ɗauka a kanta.
Ko members na working committee.
Duka tana iya ɗauka a kanta, ba aiki kika sata ba wallahi. Ta ga wani abu ƙila kamar misalin da na bayar, kin yi gyara, ya zo ya wuce da takalmi, wato ya nuna miki reni a nata. Sai ta tashi daga gidanki.
Da opinion ra'ayinta.
Kun yi sallama, eh, da ra'ayinta, sai ta kama hanya sai gidanku. Sai ta je ta samu mama. "Hajiya, ina wuni, ina gajiya? Ai yau na je gidan wance."
Aiki kika sa aiki kika mata?
Ina gaya miki, ba aiki, ba wanda ya bata aiki, aikin sa kai ne.
Ba wanda ya bata aiki.
Kin gane?
Masu ba da agajin gaggawa.
Na gode, ita ta ɗauki gulman ta kai inda abin zai lalace, ku dawo ku zama kuna yawon nan tare.
Na'am.
Hajiya, yau na je gidan Fatima, kai, abin da na gani bai min daɗi ba, mijin nan ya rena Fatima. Kin ga aikin da Fatima ta yi na gyara gida, kawai ya ɗauko takalminsa ma ya tako kashin rago a waje. Kawai ya zo ya take kafet ɗin ya wuce, a ƙara da gishiri da magi.
Sai da ƙara gishiri da magi.
Kuma ko sannu bai ce mata ko kallonta bai yi ba.
Ko sannu bai ce mata ba.
Haka ya wuce haka ya wuce.
To ai wannan reni ne mama. Eh, reni ne wannan. Ai in aka yi aure ko ba komai soyayya ce ta haɗa. Ai ya kamata mu gani. Gaskiya mama ki gaya wa Fatima.
Kin ga ko da a baya ita da mijinta sun daidaita, ita ta riga ta kai wani yanayi daban gidansu.
Na gode miki. To masha Allahu, wannan maganan ba fa a nan zai tsaya ba. Ta zo gida ta faɗa, ke kya ɗauka ta gama. To ƙawayen kuɗin da suka zo suka taya ki murnan auren nan da meye sai ta bi su.
Waya ta bubbuga musu.
Eh, ba ku gani ba.
A gabana.
Kai, ai na je gidan Fatima, wannan mutum da ya riƙa nuna mata so muna tare, sai kun ga yadda ya rena ta. Yau ɗin nan kashi ma ya tako a takalminsa ma ya zo ya hau kafet ɗin da ta yi aiki. Ni yaushe?
Sai wacce ake gaya wa ta ce.
Ni yaushe zan iya ɗaukan wannan?
Ta ce kuwa san da shi ya sa babu namiji, duk wanda ya ɗauki namiji uba ne zai mutu maraya.
Yawwa. Sai ya mutu maraya. To albishirinki.
Yanzu duk irin son da ta yi mishi ya haka yake treating ɗinta,
Eh, ki dubi fa yanzu yanzu yaushe
An fara buga gangan sheɗan.
ko kallonta bai yi ba.
aka yi auren nan saboda Allah ya nuna mata wannan reni a lokacin da yake son ta fa. Har ma in ta taka wani abu ma da kanshi zai riƙe ƙafanta ya ce bari a je a wanke takalmi ko wani abu. Yau da kanshi ya ɓata wurin. Kai, a wallahi in dai ƙawar mu ce ta ƙwarai, ai ya kamata gaskiya mu ma dai mu samu lokaci mu je mu same ta mu gaya mata eh
Mu ba ta shawara.
Ki je dai ki ɓata mata aure.
wannan irin zama kar ta ɗauki wannan nonsense ɗin ya ci gaba da rena ta. Eh, mace ai abin ƙauna ce, ƴar uwa ce.
'Yar wannan ce, mace kuma 'yar lallami ce.
Yauwa yau ehe saboda haka to kin ga waɗannan third parties ɗin dukansu categories ɗinsu akwai negativity, abin da ake cewa alamu na rashin adalci, rashin kirki yana nan a
Yauwa, 'yar lallami ce da sauransu.
A tattare da third party.
ciki. Saboda haka kin riga kin zama matar aure yau, ɗabi'un ki za su canza. Yadda za ki riƙe ƙawaye zai canza. Yanzu ƙawa ba za ta bugi ƙirji haka kawai a garin yawonta.
Ta
Ta ga ta fara
Ta yi
nemo gida
missing,
branching, ta yi branching.
ba, eh.
ta fara missing ɗinki da da kuke yawon. Eh, yau baki ita kaɗai ce. Ka ya za a yi ma a ce yau ni kaɗai ce zan yi yawon nan? No, my friends will have to come back. Mu dawo mu yawon tare. Bari mu nemi hanyar da za mu je mu dagula abu. To ba zai yiwu ba. Cikin nasihohin da ya kamata mu yi ma 'ya'yanmu a wannan zamani na dandalin sada zumunta.
Gaskiya. Su ne dai
Kina ji na?
Kin na WhatsApp group.
Dandalin, oh, dandalin na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa. To lokaci ya yi. Idan kika zama 'ya natsatstsa a gidanku kin ga zaman da ake. Lokacin da mahaifiyarki ƙila ta yi auren ma wannan na'urar ba ta fito ba. To yanzu ta zo. To yanzu wannan na'urar kanta ita kaɗai ma sai ta kashe aure. Ba tare da board of directors, board of trustees ko third party, first and second category or third category ba.
Akwai wani abu da Eh, amma akwai wani abu da shi kin lura, Hajiya Madina. Idan mace ta yi aure, yarinya ta yi aure, tana samun kanta ne a tsaka mai wuya.
A'a.
Tsaka mai wuyan shi tana da ƙawayenta da take ƙauna, take so kuma take son ta ci gaba da rayuwa da su.
Da su ƙwarai.
Sannan kuma ga miji ga aure.
To ai matsala ce abin da nake kaiwa gare shi kenan.
So wannan tsakiyar, ya abin da nake so, wannan tsakiyar kin gane ko shine tsaka mai wuyar da sai kin yi hikima, sai kin jajirce. In ba haka ba, idan irin wannan irin this kind of friends, irin category ɗin da Hajiya Madina ta yi magana ta lissafa kenan, kin san aurenki yana cikin hatsari?
A nan lissafa yanzu. A
Kin gane? Because su waɗannan category, kin ga wannan ƙalubalen da nake gaya miki?
category.
Ni according to research da wane ne da sauransu da aka yi akan abubuwan da suke kashe aure a ƙasar Hausa, wannan ya samu gwaggwaɓan kaso third party.
Kaso.
Sai ki shiga tsaka mai wuya, sai kiga kina son ƙawayenki, ba kya son ki rabu da su.
A yanzu kin fita a ayarin.
Kuma kin manta ke kin fita a wannan ayarin.
Yawwa, tun da kika yi aure.
Ya kamata ki fara backing down daga waɗannan category ɗin ƙawayen waɗanda ba su da igiyar aure a kansu, ba su
Rayuwarku ta canza.
Ta bambanta ma yanzu.
yauwa, ba su da igiyar aure a kansu, ba su da cinki da ba su da shanki.
Baya hannunsu.
Baya hannunsu.
Wannan shine mai ci da ke, mai sha da ke, mai kula da ke. Wannan waɗannan ba su da wannan mahimmancin. So dole sai kin ƙi son zuciyarki.
Taka tsantsan. Mm. Na'am.
Kin gane? Kin yi facing, kin yi jumping from rayuwar single
Yawwa, zuwa rayuwar commitment.
wannan. Saboda yauwa akwai dokokin rayuwar commitment fa na double na aure.
Na aure.
Sosai ma.
Kin gane?
Mm.
So ba zai yiwu ba kuma babu namijin da zai ɗaukan miki. Yanzu misali sai aka yi samu wannan issue ɗin har
Mm.
Sai ta shigo gida ba sallama.
so ba haka ba ma, wannan issue da kika faɗa ta je wurin ƙawarta, ta je wurin ƙawayenta wa sauransu, har aka zo aka zuga ta
Ƙwarai, ƙwarai.
Aka samu matsala.
cewa abin da ƙawayenki suka zo, ashe wani abin da ya miki kenan, wacce ta gaya mana kaza kaza, aka samu aka yi wani sauransu.
Mm.
Daga ran da miji ya gane wannan act ɗin ya sa abin da because
Mm.
Wani abu ya ɗan sauya a halin.
da wuya ka auri ƙawa wani abokinka baya neman wata ƙawarta.
Mm. Magana zai je ya dawo.
You know? Magana zai je ya dawo.
Ko wani abu ya haɗa su.
Daga namiji ya ji wannan magana sai ya zo ya sa miki doka ya ce shi baya son ƙawayenki a gidan shi. Akwai wacce na gani saboda mijin ya ce ba za ta yi baya son ya ƙawarta a gidan, ta ce wallahi sai dai ya sake ta. Because ba shi da mahimmancin da ƙawar take.
A wurinta. Mm, take.
Auren ma bata san darajar shi ba, bata san mahimmancin shi ba.
Mm.
So don haka ba shi da wannan mahimmancin. Kuma ki tuna fa cewa, kin gane? Su waɗannan mutanen da kika rayu da su,
Mm.
bai zama dole permanent ba ne. Akwai mutanen da kullum ina faɗa abubuwan da yake sa mu a cikin tashin hankali shine kana ƙoƙarin ka mai da abin da temporary ne permanent. Abin da shi kansa Ubangiji ma ya mai da shi temporary.
Mm.
Ƙawayenki jirgin ku kun zo kun yi wa kin aure kin tsallaka kin aure, life ki tsaya a nan wurin.
Mm. Shine. Mm.
In dai ƙawa ba zuwa za ta yi ta kawo miki ci gaba a cikin aurenki ba mai ci gaba da sauransu, ai ba ta da wani mahimmanci saboda ki moving to the next life.
A rayuwarki ba. Mm. Ba amfani. Mm.
Hmm? Abubuwan da yake ƙara kashe aure a ƙasar Hausa shine kin yi aure but you want to live a life na single. To akwai wani babban matsala. Kin gane?
Ƙwarai da gaske.
Shine ƙalubale nake jin mai yiwuwa mu kira shi ƙalubale na biyu.
Eh.
Duk yarinyar da budurwar da ta saba yin samari
Mm.
huɗu ko uku ko huɗu, ki ɗauka ma huɗu ne.
Mm.
Wane zai kawo na recharge card, wane zai kawo na turare, wane zai kawo na sabulu, wane na waye sauransu.
Mm. Mm.
Kafin aure ta saba karɓan, tana rayuwa da kuɗin da tallafin mutum huɗu.
Daga eh. Kin ga tallafin mutum ɗaya ba zai riƙe ta ba.
Kin gane me nake nufi?
Ƙwarai da gaske.
Idan sanda take soyayya tana ganin kamar ai ba damuwa, sai ta tafi sai mijin ya zama yana da ɗan ƙaramin ƙarfi.
Mm.
Ita bata gane cewan ta ɗauko matsala ba.
Mm. Saboda a lokacin tana kaman a wadace take saboda ba a hannun shi kaɗai take ansa ba. Na'am.
Bata gane ta ɗauko matsala ba.
Mm.
Ƙalubalenta na farko shine bata ma gane waɗancan samarin da suke tallafawa rayuwanta ta yi make up, ta je anko, ta yi wancan, ta yi waye, tana hot babe.
Mm. Mm.
Hmm? Wancan ya gano ta ya ce ya ƙwata da ƙyar. You understand? To bata gane tana rayuwa ne da income ɗin mutum huɗu.
Mm.
Sai ta zo ta shigo gidan miji ƙwaya ɗaya. Inda tana haɗa 10,000 tsakanin wancan 2,000, 2,500, 3,000, kin gane, a sati?
Mm.
To wannan fa ba zai yiwu ya dinga bata 10,000 ba.
To yanzu ya koma 3,000 ko 2.
Kila 2,000 zai iya bayarwa.
Mm.
Bata gane problem ba ta bata gane ba. Sai ta ga kawai a ba zai yiwu ba. Ƙawaye na sai a kira babe. Yaya akwai bikin wance waye sauransu. Sai ki gane cewan bikin wance, to ta ya zaki ki anko?
Dama ga mai ashobi daban, mai kuɗin liƙi daban.
Me makeup daban.
Kin gane? That is when you realize cewan kina da problem. Especially in ba ki da sana'a ko ba ki da wani aiki ko kuma dama akwai wanda komai sana'arsu da aikinsu su sun saba sun fi jin daɗin cin kuɗin wasu.
Mm.
To daga nan kin san me yake shigowa?
Wani ƙalubalen ya taso.
Sai ki ga cewan ke an kassara ki.
Da kika shiga aure kika zauna.
Kin gane?
To ba ki ganin kamar rashin fahimtar ma menene auren duk shi ka iya kawo haka?
To these are the things da muke faɗa ai.
Mm.
Su ne ƙalubalen da kake shiga ka tarar da su a cikin aure. Ƙalubale na biyu shine financial support ɗinki da kina single yana zuwa from different sources.
Mm.
Kila babanki, mamanki, Yan uwanki, uncles ɗinki.
Mm.
Yanzu kin yi aure, kin zo hannun mutum, in kin kira uncle ɗinki waya zai ce haba, kina da miji. In kin kira babanki, kina da miji. In kin kira babanki, kina da miji. Samari ba za ki kira su ba, ai kin yi aure.
Ke kanki ma za ki ji za ki ji nauyin kira cewa a baki kuɗi.
Ƙawayenki, yauwa, kin Then Then sai ki shiga cikin financial problem. Wai baki koyi, baki da dama wadatar zuci. A kuma number one abin da ya kamata mu dinga koya wa 'ya'yanmu, mu tabbatar 'ya'yanmu sun samu wadatar zuci, sun zama contented. Ko kana da shi, ka hana, ka riƙe, ka ki bayarwa domin a koyi wadatar zuci.
Don a san muhimmancin. Darasi ƙwarai da gaske.
Kin gane? Sai bata koyi, ba ta da wadatar zuci, sannan sai ta shigo aure. Sannan bukatu ba su kare ba, ga auren gidan wance, ga auren wannan, ga wancan, ga menene, ga wani life.
Wannan shi shi kanshi matsala ne.
Ko saka kati da data ma.
A'a.
Wata ma ta saba cin shawarma every evening, in bata ci shawarma ba
ba za a samu
Akwai matsala.
Sai kika zo gidan dan saurayin da kike so, kin zaci shawarman nan ko shi yake siya miki shawarman nan every day.
Ko pizza.
Yanzu you have become his wife, akwai wasu responsibilities din.
Sai ya ga dama.
Da a gidanku ake ci da ke, a sha da ke, a komai, ya sai miki shawarma. You see,
Yanzu duk kusan komai ya dawo
intelligence, You need to have that intelligence, my dear.
kansa.
Da a gidanku ake ci da ke, ake sha da ke, ake komai.
Shi ya kawo bonus ne.
Shi yana siya miki shawarma every day, sai pizza, 3,000 sa, 4,000 shi ta biya miki buƙata. Now kin zo gidan shi.
Da ci da sha.
Kin gane? Kin zo gidan shi. Kin gane? On top of wannan pizza da yake siya, akwai wani Ali can yana siya, wani Ibrahim ma yana bada wancan, wani waye wa, kin gane? So Reality sai ya sinking in.
Bati siddan kawai.
To wata ba ta iya ɗaukar reality ɗin nan. So dole aure, dole a samu ƙalubale a nan.
Magana ta gaskiya. Abin da kawai ya kamata yanzu mu iyaye da muka fahimci cewa akwai wannan sauyin a cikin 'ya'yanmu, mu nuna musu cewa ba lallai ba ne irin daɗin da kike ci kina gida ba tare da kin yi aure ba ya zamana in kika je gidan auren nan ki ci shi.
Shi za ki ci gaba da samu, na'am.
So there has to be adjustment a duk abin da zaki na rayuwa.
To a nan ne matsalar take ai.
Eh, a'a, dole ne.
Eh, a nan ne.
Eh, dama nan ne, matsala.
nan ma matsala ne because Aure adjustment ne.
Ai, har duniya ya naɗe ba za mu daina samun ƙananan abubuwa da ke zama ƙalubale ba, saboda mai ci gaba ake a duniya.
Ƙwarai da gaske.
Yes.
Ba kamar zamanin baya ba.
Abubuwa na ƙara canzawa.
Ni da ke muke wannan labari, ni da ke mun tafi makaranta kyauta har jami'a kyauta.
Yanzu da kuɗin kama wani yana sai gagare.
Akwai ran da ƙanina ya kalle ni, muna maganan biyan kuɗin makaranta, ya kalle ni ce, "Tabɗijan. Ashe dai mun yi makarantu kyautan Mun ci bulus, a ce lokaci zai zo da bulus ɗin da kuka ci za ku
Kun ci bulus. Da za ku biya.
Sai ku biya, eh, fiye da abin da kuka ci ba yanzu.
biya." Fiye da abin da kuka ci akan 'ya'yanku. Na ce to kin ga nan ma shine adjustment. A rayuwa dole ne a cimma irin waɗannan Ƙalubalen, ana ɗan wuce su, suna bayyana, ana cin ƙarfinsu, ana wucewa, kuma a yi su cikin halin natsuwa, saboda kada yaro ya zama abin da ta faɗi da wanda bai da zuciya mai fushi, mai ba wadatar zuci, mai soke-soke akan gani yake kawai ai yadda ya tashi a gidansu komai yana samu, duk inda ya tafi dole ya samu.
Ƙalubale. Wadatar
To ba zai yiwu haka ba, ba zai yiwu haka ba gaskiya.
Reality yana
Eh, dole ne kawai mu ɗora wannan a cikin abin da za mu riƙa koya ma 'ya'yanmu, da mazan da matan. Dan shi namiji, in dai gidan babanka kana gidan minista ne ko perm sec, ko me kawowa ake, kana buɗe wardrobe ne kawai ka ɗau madara ka sha da custard da waye, duk kai abin da ka ga dama.
Sai ran da za ka fara daga
Yawwa, ranar da aka ce matarka ta shigo, kai ma kana da taka gidan, sai ka ga irin wardrobe ɗin nan fa da mamanka ta yi a gidanku da ake zuba wani abubuwan, kai baka da wannan wardrobe ɗin.
Wa zai maka to?
Na gode. Albashinka bai kai rabin abin da za ka yi wannan ba. Kai ma sai ka yi ƙoƙari ka zama jajirtacce da kanka, ka samar wa kanka irin wa'annan jin daɗin ba tare da kuma cuta da satan kuɗaɗen mutane.
In kuma ka ga ba zai yiwu ba, to a daidaita.
Kawai.
Na'am. To masu kallon mu, a ce wai laifin daɗi ƙarewa, ƙalubale dai a cikin aure bai ƙare ba. Insha Allahu a wani sati Za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadina da na shirya na gabatar, sunana Fatima Abubakar, da kuma iyayenmu wato Hajiya Fatima Amin da kuma Hajiya Madina Dauda na Dabo, muke cewa huta lafiya.